An ɓata ƙasar nan tun farko da aka zo aka ce ba identity, ma'ana an kashe haraji. Kashe haraji rashin identity ne. Eh, a gama ƙasa, duk ƙasar duniya wadda ba ta da haraji in banda Najeriya. Duk duniya, duk ƙasar da ka sani akwai haraji, kuma harajin nan shine identity. Shi talaka zai sa i wannan hanya da aka yi, wannan lantarki da aka yi, wannan asibiti da aka yi, wannan makaranta da aka yi, ai da kuɗi na aka yi. Kaga zai ji zahi in aka lalata ta. To amma ko oho, baya ba ni ban ba da komi ba, komi ya ɓaci ma. Sai ga da shi ma ake ɓata makaranta, da shi ake ɓata hanya, da shi ake ɓata lantarkin. Kana hawa ana datso tension waya, ana ba identity. Saboda ba haraji. Haraji is very paramount, very important. Wannan ‘ya'yanka nawa shine mutum, shine ƙasa. Yanzu waɗannan banditry da muke fama da su, da ka ɗauka ka ga sai ga half of them ba duk ba 'yan Najeriya ba ne, more than half daga neighboring countries suka zo. Masu kashe-kashen nan, masu wane ne, banditry, duk ba 'yan nan ba ne. 'Yan insurgency duk ga Boko Haram nan, duk zuwa su kai nan, ba 'yan Najeriya. Amma in akwai identity, duk wani abubuwan wouldn't have happened, ba za su auku ba. To sai aka sake mu kamar dabbobi. Ko ina ka je, in London da wadda ta ci mu yaƙi muka ta colonizing namu, ta ba wannan in kasa sai an hara, sai an ba, sai ka yi tax na, sai ka ba da kuɗin haraji. Ba mai gare su ba, wani abu gare, amma wannan tax. To mu ma da mun yi wannan identity din ne za mu samu kuma security inganta. Rashin identity, to kowa ka ce ya zo ya abin da ya ga dama from anywhere, sai zo ya wuce, ai kaza kaza, ai gari kaza, shikenan. Ko custom ko road safety ko wane ne, kawai sai baka hanya ka wuce.